Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan lokacin, ga cikakkun labaran. 'Yan sandan da suka taka mutum da mota na fuskantar hukunci a Najeriya. Babban sufetin 'yan sandan Najeriya na riƙo, Olukayode Egbetokun, ya ce 'yan sandan da ake zargi da taka wani mutum da mota lokacin da yake ɗaure da ankwa a jihar Edo suna fuskantar ladabtarwa. Jaridar Punch ta ruwaito cewa bayan 'yan sandan sun taka shi da motar su ne, sai kuma suka yi ta jan sa a ƙasa a kan titin Ekpoma na jihar Edo. An ce lamarin ya haifar da fargaba da tunziri a yankin. A ranar Juma'ar da ta gabata ne babban sufetan ya sammaci 'yan sandan da suka aikata wannan abu zuwa hedikwatar rundunar da ke Abuja. Sai dai kuma wata sanarwa da kakakin rundunar Muyi Adejobi ya fitar ranar Alhamis ta ce babban sufetan ya bayar da umarnin rushe ayarin 'yan sandan jihar. Sanarwar ta ce a wani namijin yunƙuri don magance rashin ɗa'ar da wasu 'yan sanda suka aikata a rundunar 'yan sandan Edo ta hanyar taka wani ɗan ƙasa da mota a Ekpoma, muƙaddashin babban sufetan na Najeriya ya ɗauki matakin rusa ayarin 'yan sandan nan take. Wannan matakin na da nufin daidaita zaman 'yan sanda a jihar da ƙarfafa gwiwar jama'a ta yadda za a sa su sake yarda da 'yan sanda. Ya bayyana cewa an ɗauki matakin ne domin nuna cewa rundunar ta yi Allah wadai da irin wannan hali. Yadda 'yan fashin daji suka yi wasu garuruwa ƙofar rago a Zamfara. Mazauna wasu yankunan karkara a jihar Zamfara a Najeriya na ƙorafin cewa 'yan fashin daji sun killace su daga sauran sassan jihar, abin da ya hana su shiga ko fita. Lamarin ya shafi yankin masarautar Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar Maru, inda aka ce ba wanda ke iya kasadar yin tafiya zuwa babban birnin jihar sai da rakiyar jami'an tsaro, wadda ita ma ba a kullum ake samun ta ba. Wasu hotunan bidiyo da mazauna yankin suka ɗauka domin sanar da duniya halin da suke ciki sun nuna jerin motocin dakon kaya da kuma na fasinja suna jiran zuwan sojojin domin yi masu rakiya. A cewar wani mazaunin yankin, an kwashe kusan kwanaki 4 zuwa 5 ba tare da an shigo ko an fita daga yankin ba. Abin ya yi muni sosai tsakanin Ɗan Sadau zuwa Gusau, tafiya ce ta awa 1 ko mintuna 40. Yanzu idan aka fita sai dai lokacin da ka je ka dawo kawai. Tun ranar Litinin da aka fita har yau ba a sake fita ko an shiga ba, sai dai kawai ka yanki shahada ka tafi ka je rayuwarka a haɗari, in ji shi. Ya ƙara da cewa matsawar mutum ya ce ma damar mutum ya fita ba lallai ba ne ya koma, ko dai a hallaka shi ko kuma a ɗauke ka. Wani lokacin akan yi sati 1 ko sati 2 kafin a samu jami'an tsaron da za su yi wa jama'a rakiya, a cewarsa. Honorable Abdulmalik Zubairu Bundugu, ɗan majalisar wakilai daga mazaɓar Maru da Bungudu, inda wannan yankunan suke, ya tabbatar wa BBC cewa hakan na faruwa tare da kira ga hukumomin tarayya su ɗauki mataki. Ya ce matsawar ba a gaggauta madamar ba a gaggauta ɗaukar matakin da ya kamata ba, za a iya rasa waɗannan garuruwan baki ɗaya. Ko mara lafiya ake da shi ba a iya kai shi cikin gari don yi masa magani, sai dai a haƙura, a cewarsa. Ya ce zan gabatar da ƙorafi a gaban majalisa ko kowa ya san halin da muke ciki domin a kawo mana ɗauki. Sai dai ko da BBC ta tuntuɓi mai magana da yawun 'yan sandan jihar, ASP Yazid Abubakar, ya ce rundunarsu ta ƙaddamar da wani sabon yunƙuri na shawo kan matsalolin tsaron da ke addabar jihar a kowane sashenta. Kuma in ji shi wannan aiki na musamman ya fara samun nasara ta yin la'akari da ɗimbin mutanen da suka kuɓutar a kowanne daga hannun 'yan fashin daji. Matsalar tsaro a Zamfara. Jihar Zamfara dai na ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da hare-haren 'yan bindiga da satar mutane don neman kuɗin fansa. Rikicin ya janyo mutuwar mutane da dama da kuma raba wasu da matsugunansu. Kazalika hare-haren 'yan bindiga kan tilastawa mazauna yankunan jihar zama ba tare da noma gonakinsu ba, abin da mazauna yankunan ke kokawa a kai kullum. A kodayaushe mutanen dai suna neman ɗaukin gwamnati akan wannan matsalar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran a gaggauta kai wa Haiti ɗauki.
Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da a ƙara ɗaukar matakai domin tunkarar matsalolin tsaro cikin gaggawa a ƙasar Haiti. Mr. Guterres, wanda ya ziyarci ƙasar a makon da ya gabata, ya ce shi da kansa ya ga irin mawuyacin halin da ake ciki, ya kuma yi kira da a tura dakarun ƙasa da ƙasa cikin gaggawa. Ya ce dole ne duniya ta tashi tsaye wajen kawo ƙarshen tashin hankalin da kuma kawo zaman lafiya. Ministan harkokin wajen Haiti Jean Victor Geneus ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya na da alhakin daidaita al'umma a Haiti. Murna ta koma ciki ga fatan 'yan Najeriya na magance matsalar tsaro. Fatar da 'yan Najeriya ke da ita ta magance matsalar rashin tsaro a ƙarƙashin sabbin gwamnatoci na ci gaba da rushewa saboda yadda 'yan bindiga ke zafafa kai hare-hare da dai lokacin da sabbin gwamnatoci ke kusa da cika kwana 40 mulki. Yankuna da dama ne har yanzu ke fuskantar hare-haren 'yan bindiga a arewacin Najeriya bayan jan ragamar shugabanci da sabbin shugabanni suka yi. Al'ummomi da ke wasu yankuna sun fi shan akubar 'yan bindiga saboda yanayin wuraren da suke zaune yana da sauƙin shiga ga 'yan bindigar su aikata ta'asarsu, kamar yankin kudancin jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya da yankin Wasagun, wuri ne da ya yi iyaka da dazukan da ke jihohin Neja da Zamfara da dazukan da suka yi ƙaurin suna da ayyukan 'yan bindiga. Wani mutumin Wasagun, Shehu Araba Harasa, ya ce jama'ar yankunan kullum ba su barci da ido biyu rufe saboda fargabar harin 'yan bindiga, domin a kullum sai sun shigo sun ɗauki mutane. Har ta kai ga barayin sun aika wa mutanen cewa duk lokacin da suka buƙaci kuɗi to wasu za su shiga. A jihar Sokoto ma yankunan gabashin jihar su ne ko da yaushe cikin damuwa. Ɗan majalisar jihar Isa Habibu Halilu Modaci ya ce Isa Sabon Birni ne da Shinkafi yanzu suna cikin mawuyacin hali saboda yadda 'yan bindiga ke farautar jama'a tamkar zomaye, musamman idan sun je gona, wasu lokuta su sace mutane, wasu lokutan kuma su kashe su. A wata ziyara da mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Umar Tafida, ya kai a yankin kudancin jihar, ya bayar da tabbacin shirin sabuwar gwamnatin Dr. Nasir Idris wajen shawo kan matsalar. Yanzu kusan kwana 40 da soma mulkin sabbin gwamnatoci, duk da yake sun yi alkawura na ƙoƙarin samar da tsaro, amma har yanzu ba abin da ya canza daga yadda ake lokacin gwamnatin da suka ajiye mulki a watan Mayun da ta gabata. Dr. Yahuza Ahmad Getso, masani akan harkokin tsaro a Najeriya, ya ce sabbin gwamnatoci suna iya ƙoƙarin su ne don daƙile matsalar. Gwamnatin Najeriya ma a cewar ta ba ta da isassun makamai da jami'ai da isassu da za su iya daƙile matsalar a duk faɗin Najeriya. Haka kuma ya ce akwai matsalar rashin samun haɗin kai tsakanin jama'a da jami'an tsaro da dai wasu matsaloli da dole sai an kawar da su za a iya samun nasara. Yanzu dai al'ummomi da ke fama da waɗannan matsaloli da ma waɗanda ba su ciki na kyautata fatar samun mafita domin samun wanzuwar zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Yadda 'yan ta'addan Mali ke yunƙurin kafa reshe a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Masu sharhi a kan sha'anin tsaro sun hango cewa ƙungiyoyin ta'addancin arewacin Mali sun fara yunƙurin kafa reshe a yankin arewa maso yammacin Najeriya, inda bayanai ke nunin yadda suke sajewa da jama'a su nuna ratsa wasu jihohin jamhuriyar Nijar don shiga Najeriya cikin ruwan sanyi. A wata hirar ta musamman da mai fashin baki kan al'amuran tsaro Abdulrahman Alkasim, ya gargaɗi gwamnatocin ƙasashen yammacin Afirka da su dubi wannan lamari da idon basira don murƙushe abin da ya kira babbar barazana. Abdulrahman Alkasim ya ce ana iya cewa ƙasar Mali ta riga da ta tsunduma a kan yadda 'yan ta'addan suka samu wurin zama sosai suka mamaye ta, kamar yadda ƙungiyar IS ita kuma a yankin Sahel ta mamaye bakin iyaka uku na tsakanin ƙasashen Nijar, Burkina Faso da Malin.
Ya ce ƙoƙarin da suke yi a yanzu shi ne na shiga sauran ƙasashen kewayen salin alin. Ga wani labarin, aƙalla sojojin Wagner 600 sun janye daga CAR. Sojojin Wagner kimanin 600 sun janye daga Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, kamar yadda jaridar Le Democratique mai zaman kanta ta ruwaito. Jaridar ta ce a cikin 'yan kwanakin nan an lura cewa wasu mayaƙan Wagner suna ficewa daga Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Ya ƙara da cewa watakila janyewar tasu na da alaƙa ne da yunƙurin tawayen da shugabansu Yevgeny Prigozhin ya yi a watan Yuni kan gwamnatin Vladimir Putin. Ƙungiyar masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama ta All Eyes ta faɗa a ranar Alhamis cewa tsakanin sojoji 500 zuwa 600 ne Wagner suke bar ƙasar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Rasha ta yi alkawarin cewa sojoji masu horas da jami'an tsaro za su ci gaba a cikin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Mali duk da rikicin tawayen sojojin Wagner. An ba da rahoton janyewar kusan mako guda bayan da Sergei Lavrov na Rasha ya ce ƙasashen Afirka na da 'yancin ko dai su ci gaba da aiki da sojojin Wagner ko kuma su rabu da su. Tashin hankalin da Wagner ta yi watan jiya ya haifar da tambayoyi da rashin tabbas a kan makomar sojojin ƙungiyar da ke aiki a Mali, waɗanda kuma aka yi imanin akwai su a Burkina Faso da Sudan. Ga wani labarin, an samu raguwar sare dajin Amazon. Gwamnatin Brazil ta ce adadin sare itatuwa a dajin Amazon ya ragu da kashi 3 cikin watanni 6 na farkon wa'adin mulkin Shugaba Luiz Inacio Lula da Silva. Bayanan cibiyar binciken sararin samaniyar ƙasar sun nuna cewa girman murabba'in kilomita 2,650 na faɗin dajin aka sare farkon rabin shekarar nan, abin da ke nufin adadin ya ragu idan aka kwatanta da 4,000. Shugaba Lula Silva ya yi alkawarin kawo ƙarshen lalata dajin mafi girma a duniya wanda yake zargin ba a ba shi kulawar da ta dace ba a zaman mulkin Shugaba Jair Bolsonaro da ya gabace shi. Kare dajin Amazon na da matuƙar muhimmanci a duniya a yaƙin da ake yi a matsalar sauyin yanayi, amma yana fuskantar barazanar gobarar daji, inda galibi yake shafe filayen noma. Brazil ke da kusan kashi 60 na dajin, wanda ya shafi wasu ƙasashen Latin. Cutar mashaƙo ta kashe mutum 80 a Najeriya. Cibiyar Yaƙi da Cututtuka Masu Yaɗuwa ta Najeriya ta ce an samu ɓarkewar cutar mashaƙo diphtheria a babban birnin ƙasar Abuja bayan da wani yaro mai shekaru 4 ya rasu. Cutar mai saurin yaɗuwa tana shafar hanci da maƙogwaro ne ta numfashi, daga nan kuma takan kai ga illata zuciya da kuma sanya kumburi a jikin mutum, inda yawanci take kama yara masu shekara tsakanin 2 zuwa 14. Rahotannin sun ce yaran da cutar ta kashe ba a yi masa rigakafi ba. A sanarwar da hukumar ta bayar a ranar Alhamis, ta ce daman an samu ɓullar cutar a sassan ƙasar da dama tun a shekarar da ta gabata. Zuwa yanzu an samu mutuwar mutum aƙalla 80 daga cikin mutum kusan 800 da aka tabbatar sun kamu da cutar a kusan jihohi takwas na ƙasar. Jihohin da aka samu ɓullar cutar sun haɗa da Lagos, wadda ta fi yawan jama'a, da Kano, wadda take bi mata, da kuma Abuja, babban birnin ƙasar. Zuwa ƙarshen watan Yuni na wannan shekara. Cuta ce da take daga cikin waɗanda ake yi wa rigakafin da galibi ake yi wa yara, amma duk da haka yawancin waɗanda ta kama su kusan 800 ba a yi masu rigakafi ba, kamar yadda bayanai suka nuna. Hukumomin lafiya a Najeriya sun buƙaci jama'a su sanya ido sosai tare da kai rahoton duk wanda aka gani da alamun cutar a tattare da shi domin ɗaukar matakin da ya dace na gaggawa. Hukumar ta ce tana yin aiki da haɗin gwiwar jami'an lafiya domin yaƙi da bazuwar cutar a ƙasar ta Najeriya, wadda ita ce mafi yawan jama'a a nahiyar Afirka.
Alamomin cutar na fara bayyana a jiki ne a cikin kwanaki 2 zuwa 5. Ga dai wasu daga cikin alamomin cutar: tari ko kuma zazzaɓi mai zafi ko kuma rashin cin abinci ko kuma kumburin cikin baki ko kuma numfashi sama-sama ko kuma yoyon hanci ko kuma gajiya. Hanyoyin kaucewa da kamuwar cutar mashaƙo. Likitoci sun ce hanya ɗaya da ta kauce kamuwa da cutar mashaƙo ga manya da ƙananan yara ita ce yin allura, saboda za ta kashe ƙwayoyin cutar da ke jikin mutum. Yana da muhimmanci a wayar da kan al'umma wajen yi wa yara allurar rigakafin, domin hakan zai iya magancewa daga mashaƙo kaɗai har da cutar sarƙewar haƙora da ƙyanda da sauransu. Shugaba Tinubu ya shirya biyan bashin dala miliyan 500 na Eurobond a watan Yulin shekara ta 2023. Gwamnatin Tinubu a Najeriya ta bayyana aniyarta na cika alkawarin da ta ɗauka na biyan basussukan da ake bin ƙasar. A yanzu gwamnatin ta shirya biyan bashin dala miliyan 500 a watan Yunin shekara ta 2023. Wannan matakin ya nuna yadda gwamnatin ta mayar da hankali kan alhakin kuɗi da kuma jajircewa na ci gaba da tabbatar da amincin Najeriya a kasuwannin hada-hadar kuɗi ta duniya. Ta hanyar cimma wannan gagarumin biyan basussuka, Najeriya na da burin bunƙasa ƙwarin gwiwar masu zuba jari da kuma ƙarfafa sunanta a matsayin amintacciyar ƙasa mai karɓa da biyan bashi a fagen ƙasa da ƙasa. Rahoton daga ofishin kula da basussukan DMO na nuni da cewa Najeriya na shirin biyan dala miliyan 500 na Eurobond a wannan watan Yulin shekara ta 2023, wanda ya yi daidai da sharuɗɗan lamarin. Ƙudirin wanda aka samu shekara 5 da suka gabata a kan kuɗi kashi 6.3 a duk shekara, yanzu za a biya shi, domin ko dai Najeriya ta biya bashin ko kuma ta ƙara kuɗaɗen da ake buƙata. Yawanci ana biyan basussukan Eurobond daga asusun ajiyar waje na ƙasar ko kuma ta hanyar asusu na musamman da aka keɓe don biyan kuɗin waje. Sai dai Najeriya ta fuskanci ƙalubale a wannan fanni, inda asusun ajiyarta na waje ya ragu da kusan dala miliyan 3 a bana sakamakon raguwar sayar da ɗanyen mai. Bugu da ƙari, jawo hannun jari na ƙasashen waje ya sami tasgaro da wahala, hakan ya yi tasiri da rashin kuɗin. To sai dai kuma ba a taɓa samun shakku kan yadda ƙasar za ta iya biyan bashin ba duk da raguwar kuɗaɗen da aka samu, saɓanin sauran ƙasashen da ke kudu da hamadar Sahara irin su Ghana, waɗanda sai da suka sake yin shawarwarin lamuni bayan sun gaza. Rahotannin baya-bayan nan na nuni da cewa basussukan da ake bin Najeriya ya haura naira tiriliyan 82 biyo bayan haɗewar naira tiriliyan 73 kafin haɗewar. Masana dai na ganin da yiwuwa Najeriya ta nemi ƙarin kuɗin euro saboda ƙalubalen da tattalin arzikin duniya ke fuskanta na rancen kuɗaɗen ƙasashen waje. Sai dai kuma nasarar da aka samu na biyan bashin dalar Amurka miliyan 500 na Eurobond ya sake tabbatar da aniyar Najeriya wajen tafiyar da harkokin kuɗi da kuma sanya ƙasar nan a kasuwar hada-hadar kuɗi ta duniya. Majalisar Dattawa ta kammala shirye-shiryen gudanar da bincike kan jinginar da filayen jiragen sama na Aminu Kano da na Nnamdi Azikiwe. Majalisar Dokokin Tarayyar Najeriya ta ce akwai abin dubawa dangane da batun jinginar da filayen manyan tashoshin jiragen saman Najeriya da zarar an kafa kwamitin kula da harkokin sufurin jiragen sama. Wannan amincewa da Majalisar Dattawa ta yi wa ta biyo bayan nazarin wani ƙuduri ne mai taken buƙatar gaggawa ta sauya yarjejeniyar filin jirgin sama na Malam Aminu Kano ne, wanda Sanata Suleiman Kawu Sama'ila ya ɗauki nauyi. A lokacin da yake ganawa da Muryar Amurka, Kawu ya yi bayanin hujjojin da suka sa ya kawo ƙudurin. Sama'ila ya ce ba a bi doka wajen rangwamen da aka bayar kan filin jirgin Aminu Kano ba da aka ba wani kamfani na Amurka kan kuɗi dala Amurka miliyan 1.5. Bayan filin jirgin yana samarwa Yana samarwa ƙasar da kuɗin shiga har dalar Amurka miliyan 97 a shekara kafin wannan lokacin. Sama'ila ya ce daga dukkan alamu ba a yi wannan yarjejeniyar da amincewar jama'a ba, saboda haka yana mai shawarar sake duba aikin gaba ɗaya. Da yake nuna goyon bayansa ga ƙudurin, Sanata Ahmed Aliyu Wadada ya ce ko da an kafa kwamitoci a Majalisar Dattawan, yana ganin naɗa kwamitin wucin gadi dai zai fi. Wadada ya ce babu shakka jinginar da filayen jiragen sama ba abu ba ne da ake yi a duk duniya. Wadada ya ce babu shakka jinginar da filayen jiragen sama abu ne da ake yi a duk duniya, amma sai an bi ƙa'idoji saboda gudun saɓawa al'ummar ƙasa. Wadada ya ce duk abin da zai kyautata rayuwar waɗanda suka zaɓe su zuwa majalisa bai kamata majalisa ta amince da shi ba, saboda haka zai yi kyau kwamitin wucin gadi ya yi aikin binciken ƙwaƙwaf domin gano gaskiyar al'amarin. Majalisar ta amince da dukkanin buƙatun wanda ya kawo ƙudurin, inda ta ce za a fara bincike a duk lokacin da aka kafa kwamitin kula da harkokin jiragen sama, tare da yin kira ga gwamnatin tarayya da ta sake duba aikin jinginar da filayen gaba ɗaya domin ta bayar da daidaito ga masu ruwa da tsaki.